الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Hadarar Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi da shi wannan chairman na wannan ainihi kwamiti na makon Shehu, babban chairman na primary board na ainihi Bauchi State, Sheikh Doctor da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Abubakar Sirbai, da uwanmu kuma Shehu mu dan Shehu Musaidi Muhammad Bashir, da shi mai gabatar da ainihin fefa da mai ta'alikinsa, da shauran yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sake taro mu a wannan mako ko kuma wannan zama mai albarka cikin wannan makon Shehu da ke gabatar da ainihin muhadarori. Alhamdulillahi, Allah ya sakanta Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi alkhairi. Wannan ankare ne duk nasu da baya tikewa kuma har ila yau tanadi. To alhamdulillah, a barabaice wannan shiya na wannan zama ya same ni, ban san ma ta inda zan fara ba. Kuma muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sake tara mu. Wannan fefan da za a gabatar fefa ne da yake da taken cewa musahamatu sufiya fi muqawamati musta'mirin. Ba ne musamman a irin gudumawar da ainihin su sufaye suka bayar cikin gwagwarmaya da ainihin turawan mulkin mallaka, musamman a ƙasar Faransa da nan ainihin garbin Afirkiya. Kamar yadda kuka sani, duk wanda suka karanta tarihi, how Islam came into West Africa, sun san irin gudunmawa wanda ainihin su sufaye suka bayar. Musamman akwai topic da ake magana history cewa da Fulani Jihad. Fulani Jihad ya hada da Seku Ahmadu na Shehu Usman bin Fodio da na Sheikh Umar Futi. Wannan abubuwa Afirka duka history sanda ya Islama ta zo Afirka, ba samo Islama ba sai ta hanyar wayannan shugabanni sufaye, kamar yadda dai tarihi ainihin ya gabata. Duk wanda ya karanta boko history daga secondary ya san wannan. To alhamdulillah, Shehu Sukareju shi ma ya ba da gudunmawarsa, yake cewa ba don zuwan turawan mulkin mallaka ba, da ɗarikan Tijjaniya sai ta musuluntar da duk arnan Afirka baki ɗaya. To alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan topic yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Mun ana propaganda kamar yanzu Islama, kamar yanzu kawari judud su suke nuna su suke sabanta wannan addini. Har yanzu ba wanda ya jihadi a bisa dukkan wani firakun da aka sani. Sufaye kadai su ne ahlus sunnatin da suke gwagwarmaya da duk wanda zai kawo wannan addini cikas. Za mu saurari shi mai gabatar da wannan program, Saidi kuma Muhammad Nazir dan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda an san shi malami ne kuma is a politician. Allah tabaraka ta'ala ya karfafe su baki ɗaya, barka manzon Allah. Ba tare da bata lokaci ba, za mu gabatar da shi, mu ji wannan ainihi topic daga bakinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد، فقد طلبت مني لجنة الأسبوع الثقافي لذكرى مولدي الشيخ أحمد التجاني والشيخ إبراهيم إنياس رضي الله عنهما أن أكتب بحثا حول مساهمة الصوفية في مقاومة الاستعمار، فأجبت هذا الطلب غصبا عني لأني مشغول جدا بأمور تخصني لا يقوم بها غيري. فضلت أن أقدم المصالح العامة على الخاصة، لأن يد الله مع الجماعة كما ورد في الأثر. إلا أنني لم أوفي البحث حقه من الشرح والتحليل وعزو بعض الأقوال إلى مصادرها الأصلية لضيق الوقت، وما لا يدرك كله لا يترك كله. وهو عليه الصوفية ونشر الإسلام، الصوفية ونشر العلم، الصوفية والحرفة، الصوفية والسياسة، الصوفية المعاصرة والاستعمار الجديد. لماذا يكرهون الصوفية؟ الجهاد في سبيل الله، 60 عاما للاستقلال النيجيري، ماذا جنينا؟ وختاما ما هو الحل؟ Kamar yadda aka ji abubuwan da binciken ya kunsa, farko dai unwanin shine gudumawan sufaye wajen yaƙi da turawan mulkin mallaka, shine unwani na binciken. Da shi za a fara shi unwani din. Wato farko dai za mu so mu san suwaye ne sufaye, kuma za mu so mu san menene mulkin mallaka. Su dai sufaye su ne a matsayin kai na musulunci a jikin ɗan adam. Kowane gaba a jikin mutum an cire shi, ko hannu ko kafa ko koda, mutum zai iya rayuwa, amma idan aka cire kanshi ba zai iya rayuwa ba. To sauran fannoni na addini kamar ilimin tafsiri da hadisi da fiqh da tasawuf da luga da sauransu, duka waɗannan fannoni ana bukatansu, amma dukkansu ba sa wadatuwa daga tasawuf, saboda tasawuf shine gyaran zuciya. Komin sanin mutum fiqh, zuciyarsa ba ta da kyau, to ibadansa ba za ta yi kyau ba. To sufaye suna gyara zuciya ne a samu ikhlasi, ya zama ko gaɓoɓin duk abin da za su yi, za su yi ne saboda Allah. Shi yasa tasawuf ya zama shine a matsayin kai a jikin ɗan adam, shine tushen musulunci. Na haka waɗannan sufaye, wayannan su ake cewa sufaye, waɗanda suke taskiyatun nafs, da gyara wa mutum zuciya ta zama fara ƙalƙal, saboda alaƙa yayi kyau tsakaninka da Allah, yayi kyau tsakaninka da bayin Allah. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbi fa salla, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wadhkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. To wannan fannin ne sufaye suka ɗauka, kamar yadda ya zo a hadisi na hadisin Jibrilu wanda aka rawaito daga Sayyidina Umaru, cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi bakon mala'ika, bako mala'ika Jibrilu ya zo yana masa tambayoyi: mal islam, mal iman, mal isan. To waɗannan tambayoyi guda uku duka Annabi ya amsa su. To malamai da suka zo wajen yin sharhin addini da ƙarin bayani sai suka ɗauki fanni da kowa ya ɗauki fanninsa. To wajen isani nan ne malaman sufaye suka ɗauka, wajen islam nan ne faƙihai suka ɗauka suka yi sharhin musulunci, wajen imani kuma nan ne malaman aƙida suka ɗauka. To sufayen ne suka ɗauki makamun isan, suka yi bayani akan yadda za a gyara zuciya, saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kullu, idza fasada fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb. To waɗannan su ne sufaye a taƙaice. Sai kuma muqawamatul istimar, dawr sufiya wa muqawamatul istimar. Shi kuma istimar, wato ma'anan shi shine ka samu waje macecce ka raya shi, ko da noma, kamar bayan ƙasa, ka samu ƙasa daji ne sai ka yanka ta, ka gyara, a kauda bishiyoyin wajen, a gyaggyara wajen, a zo a raya ta, kamar yadda zo a hadisi: man ahya ardan mayyitatan fahiya lahu. To istimar shine irin wannan, kamar yadda zuwa cikin suratu Hudin, huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha, shine istimar. To istimar wannan wanda muke magana kai, wanda za mu yi magana kai, shine na turawan mulkin mallaka, mutanen Europe, musamman Ingila da Faransa da Portugal. Wato abinda suka je suka zo yi a ƙasashen duniya, sun zo ne da wannan da'awan cewa sun zo ne su raya ƙasashen. To dama idan mutum zai je yin barna, ba zai ce zan je in yi barna ba, zai samu unwani mai kyau, zai samu suna mai kyau da lakabi mai kyau ya sa wa kanshi, saboda ya rufe laifin shi. Wannan dalilin yasa suka sa abun suna istimar, wato raya ƙasa ne za su je su yi. Kamar yadda Fir'auna yake faɗi a cikin Alƙur'ani, Wa qala fir'aunu ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad, amma kuma ba hakan ba ne. To da suka istimar ɗin nan, tarifinsa shine wato zahiratun tahdifu ila saytarati dawlatin qawiyya ala dawlatin da'ifa wa basti nufudhiha min ajli istighlali khairatiha fi al-majalat al-iqtisadiyya wal ijtima'iyya wal thaqafiyya. Ƙasa ce mai ƙarfi za ta zo ta samu ƙasa mai rauni, sai ta yi amfani da wannan daman ta ɗibi dukiya, ta ɗibo resources ɗinsu na wannan ƙasan, su ci moriyan wannan arzikin su kai ƙasansu. Shi ne ma'anar istimar ɗin. To kuma abin ya faru lallai. Mu misali a nan Najeriya, Turawan Ingila sun zo tun 1861, suka zo suka samu sarakunan gargajiya suna kama karya, suna zalunci, suna ƙwace, suna barna iri-iri. Sai suka fake da wannan, sai suka ce sun zo ne don su tabbatar da 'yancin ɗan adam, a bashi hurriya, a bashi, a tabbatar da daidaita mazauna ƙasa ɗaya, musawati, kowa a bashi 'yanci addininsa. To dama idan mutum ruwa ya ci shi, idan ka zo ceton shi, ko da takobi ka miƙo, zai kama don ya tsira. To wannan dalilin a lokacin ya sa muka yi lale marhaban da zuwan Turawa. To sai aka ji daɗin zuwansu saboda zaluncin da wa'ancan shugabanni na jiya suke yi. Amma kuma hakan bai hana su kuma suka yi amfani da damansu, su Turawan suka yi su ma barnansu da zalunci da ɗiban dukiya, amma da salo irin na hikima da dabara, ba da salo irin na kama karya gaba da gaba kaman su sarakunan ba. To wannan dai shine a taƙaice ma'anar istimar. To sai kuma bayan wannan sai as-sufiyya wal jiyushul mustamira wajen liwaji. Shin sufaye lokacin da aka zo ƙasashen musulmi mulkin mallaka, ya suka wani muƙawama suka yi, wani yaƙi suka yi na Allah wadai da zuwan Turawa? Turawa da suka zo ƙasanmu sun samu mutane kala uku. Wato sun samu, za mu iya barin su ma a kala biyu. Sun samu mutane kala biyu. Sun samu musulmi waɗanda suna da aƙida na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, suna da littafinsu na doka shine Alƙur'ani, suna da makarantar tsangaya, suna da makarantar zaure. To da suka zo, wayannan Turawan da suka zo, sai da kuma kashi na biyu su ne wato maguzawa waɗanda ba su da addini. Wayannan su biyu Turawa suka samu. To su waɗanda ba su da addini, sai Turawan suka ba su addini, shine addinin Kiristanci. Dama su Turawan sun zo da addininsu na Kiristanci, missionaries. Sai suka ba su maguzawa wannan addini. Su kuma musulmi, dama idan iska ta zo, takan kama, takan ɗauke wanda bai samu wajen kamawa ba ne. To su maguzawa ba su da inda suka kama, don haka sai aka ɗibe su cikin sauƙi, aka yi ta sa su a makarantar boko, aka ba su wannan addinin na Kiristanci da ilimin boko. Su kuma malaman musulunci, musamman sufaye da ke gaba-gaba, sai suka ce su ba su yarda ba, har suna gudu da 'ya'yansu akan kar a sa su a wannan makaranta na boko, kar a ba wa Turawan mulkin mallaka fuska su samu shiga, su samu zama a ƙasar, saboda kare aƙidar musulunci da kare al'adunmu masu kyau da kare halayenmu na gargari. Wannan abu shi yasa Turawa suka ji haushi sosai, suka tsani malaman musulunci, suka ruguza makarantun tsangaya, suka ruguza makarantun zaure, wanda har yau darajansu bai dawo ba. Har yau kokuwa ake yi. Ko a kwanan nan ma kaji an ce gwamnonin arewacin ƙasar nan sun ce za a hana almajiranci, ana ta ɗiban su ana mai da su garurukansu, saboda waɗannan ɗin almajiran Turawan ne. Amma muna gani ko suna ta ƙara inganta boko, suna gyaggyarawa, ana ta ba su gudumawa, ana yanka musu shanu da kaji da nama a social investment na kowane jiha, ana ba su Tallafi, ana gina musu boarding school, ana gyara musu. Maimakon wannan ma a gyara shi, ana cewa za a hana ne. To da haka sai malaman nan suka yi ɗamara, suka ce ba su yarda da abin da su Turawan nan suka zo suna yi ba. To shine wannan unwani yake ɗauke da shi, cewa as-sufiya wal jiyushul musta'mira wajhan li wajhi, sun tsaya gaba da gaba, sun yi, wato sun yi faɗa cewa ba mu yarda ba, mun gano ku ba kun zo ceton mu ba ne, kun zo ku cuce mu ne, ba ceto kuka zo yi ba, cuta kuka zo yi. Saboda aƙidar Musulunci da suke yaƙa, da kuma Ƙur'ani da suke yaƙa, da kuma koyar da halayen banza da suke yi, sun mai da gidajen giya da sauran abubuwa marasa kyau ba laifi ba, suna kwaɓa maza da mata a makaranta, suna ba mata mini skirt da tsiraici da sauran halayen da suke koyarwa marasa kyau. Da haka sai malaman suka rabu a tarihi kashi biyu, su sufaye. A ciki akwai wanda suka ɗauki makami suka yi yaƙi, akwai wanda kuma sun yi rubutu ne suka yi Allah wadai da abun, saboda rubutu mai dawwama ne, yan baya za su zo su ga cewa lallai an taɓa samun wasu yan ta'adda sunan su Turawa sun shigo ƙasar mu, za su yuridu an yukhrijakum min ardikum. To don haka sai suka yi rubutu. Babban misali na musaj cikin wanda suka yi rubutu, za mu iya ɗauko Maulana Shekul Islam a Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, ya rubuta Afriqiya lil Ifriqiyin, yana cewa Turawan Faransa su bar ƙasar Senegal, yana cewa Turawa duka ma su bar ƙasar Afirka, ƙasa tamu ce, inna larda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadi wal aqibatu lil muttaqin. Da haka ku tafi, mu ne za mu tsara gwamnati wanda ya dace da al'ummarmu, ya dace da aƙidarmu, ya dace da sakafar mu da wayewar mu. Da haka wannan littafi yana nan, Shehu Ibrahim ya ba da gudumawa a wannan ɓangare. Wannan na Musa ne number one. Sai kuma cikin waɗanda su kuma suka ɗauki makami suka yaƙi Turawa, akwai Umarul Muhtar a ƙasar Libya, wanda su ma wayanda suka yi su ɗin ma zan iya kasa su kamar gida biyu. Akwai waɗanda suka yi nasara akan Turawan har suka kafa daula, kamar Umarul Futi na Senegal, mutumin Senegal, wanda ya kafa daular da ta mamaye wajen su Mali. To shi za a iya cewa ya yi nasara akan Faransawa da masu bautan gumaka. Wanda za a iya cewa sun yi ƙoƙari amma kuma da ƙarshe ba a samu yadda ake so ba, amma sun yi ƙoƙari, shine kamar Umar Mukhtar ɗin, saboda Turawan Italiya da suka je Libya, ya yi ta karawa da su har daga ƙarshe dai suka kama shi suka rataye shi. Wasu kuma kama su ake yi a je a ɓoye su har sai sun zama ba su yi amfani ba, sai a bar su. To da haka cikin wanda har yanzu suka yi nasara wajen nuna musu yatsa, nuna wa Turawan yatsa, akwai harakar Sunusiya na Jazair. Shi ma ya tashi ya yi kokuwa da Faransawa. Kamar yadda kowa ya sani a nan, a duk ƙasashen da Turawa suka mulka na Musulmi, babu ƙasan da Turawan suka daɗe kamar Algeria. Sun kai wajen shekara 130 suna istijmari a can. Sai da suka kashe mutane, shahidai sun fi mutum miliyan 1, wayanda suka ce ba su yarda ba. Domin shi yanci ɗabi'an ɗan adam ne, ba sai mutum ya je makaranta ba zai ji a ran shi baya son bauta. Kawai kana ganin wani bature mai jan kunne ya zo yana gwada maka ya za ka yi rayuwa, yana gwada maka ya za a yi da dukiyanka. To za ga har idan sun fito, za ga har mata tsofaffi da yara ƙanana suna jifan su da duwatsu, saboda kawai shi a jikin ɗabi'ansa, a fitran shi, bai gamsu a ce ga wani bare ya zo ƙasansa shine gwamnati ba, shine mai komi ba. Kuma da ke su ma Turawan sun san cewa danne ɗabi'a akwai wahala. A lokacin da suka zo da sojoji, suka zo suka kakkafa military bases ɗinsu, suka kakkafa sojoji saboda a rinka zarewa mutane ido. To kuma da yake suna da dabara da wayo, Sun san wata rana za su tun da ba gidansu ba ne. Sai suka ɗibo daga cikin yaran wannan ƙasan. Kowane ƙasa za su ɗibi yaran ƙasan, sai a ba su reno na boko, a sa musu ƙaunan Ingila, a sa musu ƙaunan Paris. Ya zama ya fi son Paris, ya fi son Turawa akan al'ummansa da addininsa, ya fi son addininsu da sakafarsu da irin wayewarsu akan na al'ummansa. So da suka zo tafiya, suka ce wai sun ba da mulkin mallaka, sai suka bayar a hannun wayannan almajiran nasu. To hakika wannan ma harkar Sunusi na uku kenan. Mun fara da Shehu Ibrahim, da kuma na biyu muka ce Sheikh Umaru Futi, da kuma sai na huɗu za mu iya kawo misali kaman Ɗan Fodiyo. Shehu Ɗan Fodiyo yana daga cikin waɗanda shi lokacin da ya zo ba Turawa ya samu ba, don shi sai da ya tafi da shekara 100 tukunna Turawa suka zo, domin Turawa Ingila sun zo Najeriya 1861. To shi ya zo ne ya yaƙi sarakuna masu shirka da bidi'a, masu suka canza addini, har ya yi nasarar kafa daula na musulunci, ya tabbatar da shari'a. Wannan ma misali ne na sufaye wanda yake ƙarƙashin sufiya wa siyasa, kamar irin na Umarul Futi, shi ma zai iya shigowa ƙarƙashin unwanin sufiya wa siyasa. Sannan sai unwani na gaba, a sufiya wa nashrul Islam. Sufaye sun ba da gudumawa sosai wajen yaɗuwar addinin musulunci. Sufayen nan suna faro asali ne tun daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tun da dama abin addini ne, dole zai koma can ne, zai zamo daga Ƙur'ani ne ko daga hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne wanda ya fara zuwa ya yi gyaran zuciya. To daga baya ne da aka zo zamanin rarraba fanni, malamai kowa ya ɗauki fannin da zai yi wa addini hidima, tukunna aka samu istilahi aka ware sufaye ɗin. Shi yasa babban littafin da aka yi tarjaman sufaye wanda sun kai kamar su 800 shine na Abu Nu'aym al-Asfahani, wanda ya na mai suna Hilyatul Auliya, ya yi tarjaman zuhadu da nusaku da sufaye. A ciki ma da sahabbai ya fara kawo su, Sayyidina Abubakar shine number one, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usman, har ya gangaro har ya zo zuwa karni na biyar, zuwa kan sufayen wannan lokaci. Ya tarjama malaman sufaye a ciki, kuma ya kawo gudunmawa da suka bayar wajen yada musulunci. Sahabbai dai su ne waɗanda suka fara yin futuhat, suka kai musulunci ƙasashen duniya, har musulunci can ƙasan Europe, aka kai shi har katangan China, har India, suka kai har katangan India, suka shiga ƙasan har Rasha, sun kai musulunci har Rasha. Idan za mu dawo gida, za mu iya ɗaukan babban namuzaj Islam Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu. Ya taɓa zuwa ƙasar Ghana a rana ɗaya, maguzawan can ya ba su addinin musulunci, sun kai su 4,000 a lokaci ɗaya. Wannan abu ne mai girma, mai muhimmanci, wanda ya kamata marubuta tarihi na wajen yaduwar musulunci wanda a saka wannan abu ne mai girma, mai muhimmanci. Kuma yana faɗi shi ma a cikin diwaninsa cewa: alautul bihara sakhirati wa innani alautul qura wal mudna bal jibala arumu ridal bari li nusrati dini wa ubrizu lil jil al jadid mithala. Ba inda bai ratsa ba domin ya taimaki wajen yada musulunci. Idan suka je waje suka ga mutane musulmi ne amma suna cikin rafkana, sai a ba su zikiri. In kuma an ji an samu maguzawa ne ko masu wani addini da ba na musulunci ba, sai a ba su musulunci. Kamar yadda Maulana Shakka Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu yake yi, akwai wani gari a nan hanyar Kano kusa da Warji, Miya, sunan garin Miya. Ya je garin ya samu sarkin garin da shi da jama'ansa da waye dukansu Ya yi musu wa'azi. Ina cikin wannan tafiyan, ya yi mashi sarkin wa'azi tare da iyalansa da 'yan fadansa da 'yan garin. Shehi ya yi ta musu wa'azi, ya yi ta musu wa'azi. Shehi bai bar wannan gari ba sai da sarkin ya musulunta, da shi da 'yan fadansa gaba ɗayansu, da matansa gaba ɗaya, da duk wayannan 'yan talakawan garin duka. Shehi ya ce, "Gaba ɗayan ku ku ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ya ce har da sarki. Har da aka zo musuluntar da matan shi wannan sarki, wata aka yi aka yi ta faɗi la ilaha illallah ta gagara, aka yi aka yi ta faɗa ta gagara. To wannan ma yana ƙarƙashin unwani ne da na ɗauke shi a matsayin misali na gudumawan sufaye wajen yaɗa musulunci tun daga farko. Shine muka faro daga gida, daga can tushen musulunci, shine futuhat na sahabbai wanda suke musuluntar da mutane, domin duk yawanci ƙasashen nan duk sahabbai su suka kai musulunci can, irin su Misra duk kiristoci ne wajen, irin su Sham duka sahabbai suka yi ta bubbuɗe wajen ana kai kalmar shahada. Sannan a sufiya wa nashin ilm, wajen yada ilimi, sufaye hakika nan ma sun ba da gudumawa sosai wajen yada ilimi. Ya ishe kama lokacin ruwanin da ya gabata da muka faɗi na karawansu da turawan mulkin mallaka, saboda sun zo suna izgili wa Alƙur'ani ne da littattafan addini na musulunci. Domin shi yana gaya mana zo sun je Borno, sun je Sokoto. A Borno dai Ƙur'ani suka samu ana ta yin satu, abun bai musu daɗi ba. A Sokoto kuma talifi suka ga ana ta yi na ilimin addini na Fodiyawa. Sai suka ce wannan gari biyu, in muna so mu cimma manufanmu a nan ƙasa, sai mun sa musu ido sosai, sai an sa musu ɗaci. Saboda matukan ana haddan Ƙur'ani, matukan ana yin ilimin addini, bature ya san ba zai samu wajen zama ba. Don haka saboda kare wannan addinin da ilimi, shi yasa su bayan ma suka tsaya a nan. Kuma duk inda ka samu sufi, za ka samu yana da makarantansa, yana koyar da ko Alƙur'ani ko kuma littattafai na addini, suna yaɗa ilimi kuma suna rubuce-rubuce. Yanzu littattafan musulunci gaba ɗaya, in ka ce za ka cire sufaye, to za ka rusa maktaban musulunci. Idan ka je ilimin hadisi, asanid na malamai, zai wahala ka ɗauko isnadin da babu baya karewa da wani sufi a ciki. So su musamman Hujjatul Islam Abu Hamid Ghazali, shi da baya harkar sufancin nan, mutum ne wanda Allah ya bashi ƙwaƙwalwa, irin su ne wanda akan yi mutum miliyan 1 tukunna sai Allah ya jefo irin shi guda ɗaya a cikin su. In an sake halitto mutum miliyan 1, sai a jefo irin shi guda ɗaya a ciki. Irin su ne wanda ake yin su jifa jifa, wannan su alfun minhum ka wahid wa wahidun kal alfi in amrun ana, mutum ɗaya ne kamar dubu. To amma daga ba ya yi ilimi sai da ya kura kowane ilimi. Duk fannin da ya ɗauka sai ya je ya samu malaman fannin, ya tattauna da su, ya ƙure su, sai ya yarda wa kanshi cewa ya san wannan fannin, sai ya ɗauko wani fanni. Haka ya rinka yi wa ilimin addini, haka yi wa fikihu, haka yi wa luga, ya goge har sai da ya zo ilimin ƙarshe, shine ilimin tasawuf. Daga nan duka sai ya watsar da komi, ya gano cewa a sai nan ake neman kowa, duk mai hankali ana neman shi ne ya tare ya dawo wajen Allah, ya watsar da komi kawai. Shine ya koma ƙarshen rayuwarsa, duk rubuce-rubucen da ya yi ɗin nan, daga ƙarshe ya mai da hankalinsa akan tasawuf, tare da ya yi rubutu a mantiki, yana da Almasir, yana da littattafai, Tahafutul Falasifa, Almunqiz min ad-Dalal. Ya dawo Ihya Ulumuddin, ya kauracewa halitta, ya koma wajen Allah. To majalisinsa na ilimi dubban malamai suke, ɗalibai suke cika. Wato wajen yaɗa ilimi yanzu ba za a iya cire littattafan shi a maktabar musulunci ba. Ga Imamu Suyuti, wanda shi ma babban sufi ne wajen yaɗa ilimi. Kuma idan muka dawo wannan, muna ɗaukowa daga tarihi ne. Idan muka dawo tarihin kusa-kusa kuma, ka dubi Shekul Islam Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, ka dubi Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu, yadda suke ƙoƙari wajen yin ilimi da yaɗa shi. Shehu Tijjani dai shekaransa 7 ya yi haddan Qur'ani, ya haddace Ibnu Ashir, ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim, ya yi karatun luga, ya yi karatu mai zurfi tukunna ya tashi tafi neman ilimin ma'arifa, ya rinka yawo duk sanar da shi Allah.
Ya bi mabiya ɗariƙu kala-kala, su Ƙadiriya, su Shaziliya, yana neman inda zai wusuli. Sai dai ɗaya tsammanin samun biyan buƙata, ƙarshe yana dawowa gida sai ya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ƙuru-ƙuru, ba a bacci ba, da rana. Sai ya ce masa, ai ana shekuka, ana murabbika wa shekuka abad, ni ne shehunka. Abin da ya sa ba a yadda ya wusuli a hannun wani waliyi ba, saboda in yayi wusuli a hannun wani waliyi, wannan waliyi yana gaba da shi kenan. Amma idan yayi wusuli a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ma'anar shi shine khalifan manzon Allah sama da dukkan waliyan duniya. Kuma hakan ne, duk halittar Allah babu kamar Shehu Tijjani bayan annabawan Allah da sahabban Annabi Muhammadu. To sun kokarta sosai wajen nashin ilm. Kuma in ka dubi rayuwar Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu, ya kafa makaranti na koyar da Alkur'ani sun fi guda 300 a ƙasar nan da makwabta. Kuma ana nan ba a daina kafawa ba, ana nan ana ta ƙoƙarin ƙara kakkafa wasu ma na ma'ahid har zuwa jami'ar musulunci. Shehu Ibrahim, ka je gidan shi, makaranta ne, zaure ne na ilimi. Ya ce ni saboda tsaban yadda nake son ilimi da bincike, in ina karatun littafi na kan manta ma ɗan ɗariƙa ne. Sau da yawa ma ba su cika yin lazimi bayan la'asar ba, saboda yawanci suna duba littafi ne. So wannan kamar ana zaburar da Tijjanawa ne kar mu tsaya muna riko da lazumi da wazifa da zikirin juma'a kaɗai, mu rinka haɗawa da neman ilimi. Tijjani ba a so a ce kullum bai samu ya karanta izu 2 ba, bai kamata a ce na zama baya neman ilimi ba. Sai kuma a sufiya wal hirfa. Sufaye ana ɗan maganganu a wannan ɓangare akan sana'an sufaye. Yawanci sana'an su suna yin noma ne. Misali kamar harkar sunusiya, za ga shi a zawiyarsa yakan koya wa muridai ne saƙa, koya musu ɗan wani sana'a wanda za su rinka ɗan samun abinci. Kuma yawanci da ga shehunai suna da gonannaki, suna ciyar da iyalansu daga wannan, suna yin sana'a. To sai dai a cikin muridai akwai ƙarin haske da ya kamata a yi a nan, shine cewa mu muridai ya kamata mu kwaikwayi yadda sauran musulmi na gari suke yi. Musulmi na gari shine idan yana ofis aka kira sallah, sai ya rufe ofis ya je ya yi sallah. In yi sallah sai ya dawo ya ci gaba da aikin shi. Idan yana kasuwa aka kira sallah, ya rufe shago. In yi sallah ya dawo ya ci gaba da sana'ar shi. To wannan shine ya kamata mu ma muridai mu zamo, ya zamo lokacin wazifa a ganka wajen wazifa, lokacin lazimi kai kayanka, amma ya zamo kuma kana da wani abun da kake yi na sana'a. Don sufaye suna yin sana'a. A farkon fitan abun ne suka zamo zuhadu, suka kaurace wa halitta, sai abin larura suke yi. To sai sufiya wa siyasa. Sufaye da alaƙarsu da siyasa. Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu ya taɓa kafa fati na siyasa a ƙasar Senegal, duk saboda a takawa yaran Turawa burki a wannan ƙasar. Har ya taɓa kuma ba da goyon baya wa wani ɗan takara wanda yake ganin wannan ɗan takarar ya fi shi wancan wanda yake kai. To sai shi wanda yake kai ɗin sai ya je ya yi wani yaudara irin na 'yan siyasa. Wato abin da ya yi, shi wanda Shehu Ibrahim yake ba goyon baya a wannan siyasan, kamar yadda shehi yake gaya mana, ya je ya same shi ya ce masa, yanzu kaga Turawa sun tafi, sun ba da mulki ni a hannuna. Shi kuma Ibrahim Inyas ya kira ka, yana so ka zo ka ja da ni. To in baka shawara, kaga dai ni da kai duka 'yan ƙasar Senegal ne, ƙasar nan namu ne, Turawa sun riga sun tafi, kai ne kuma kaɗai yanzu ɗan adawa. Abinda za a yi yanzu, ka zo ka mara mun baya, zan ɗauke ka mataimaki na. Kaga shi kenan babu wata adawa a ƙasa, ƙasa ta samu haɗin kai, sai mu tafi lafiya lau. Shi kenan shi kuma wannan kawai sai ya yadda da wannan abun, sai aka ba shi mataimaki. To sai abun bai wa Shekul Islam Shekh Ibrahim Niass daɗi ba, har ya yi musu mummunan addu'a, ƙarshe ba su ƙare lafiya ba. To suna saka baki cikin siyasa, suna ba da gudumawa, sukan kafa daula ma kamar yadda Ɗan Fodiyo ya kafa, kamar yadda Umar Futi ya kafa da sauransu. Sai saboda lokaci, As-sufiyyar mu'asira wal istimar jadid. Shin sufayen zamani da kuma istimar jadid, wato sabon mulkin mallaka? Domin cewa da ake an bamu 'yancin kai ɗin nan, ba wai an bamu 'yancin kai bane, na yaudara ne. A an canza mana salon mallakan ne, ba wai an bamu 'yancin kai bane. Domin ma'anar 'yancin kai shine a baka dama ka sa dokanka, a sa dokan musulunci, shine Alƙur'ani. Amma kaga har yanzu ba shi ake ba, dokokin Ingila ne ake amfani da su, a ta musu gyaran fuska. So da haka wannan ba istiklal muka samu ba. To ya sufaye suke alaka da irin wannan lokaci? To za mu iya ɗaukar misali abin da ya faru a Misra lokacin da masu ra'ayin musulunci suka karɓi gwamnati, sai zama sun samu saɓani da mu'assasa addini mai girma na duniya, Azhar. To Azhar sai suka shiga tsaka mai wuya: wanne za mu zaɓa? Shin za mu zaɓi wayannan masu kishin musulunci na Ikhwan, mu goya musu baya bayan ba ma jituwa, ko kuma za mu koma bayan ilmaniyin ne, waɗanda ba ruwansu da addini, sojoji kawai, mulki kawai suke so? To sai suka ga cewa gwanda su zaɓi sojojin nan akan su waɗancan masu ra'ayin musulunci ɗin wanda suke da saɓani da su. To hakan yana iya zamowa.